Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun abin da muke ɗorawa da ɗumi-ɗuminsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda Taskar Al'umma ta alƙawarta muku cewa a wannan karan za ta yi batu ne ko kuma za ta yi magana ne akan cututtukan da suke damun mata, musamman ɓangaren ƙaiƙayin gaba, warin gaba, kumburin gaba ko kuma fitar farin ruwa daga gaban mata. Kafin mu ce komai akan haka, za mu faɗi dalilai da kuma hujjoji da suke sa hakan ke faruwa ga mata. Akwai abubuwa da muka gano waɗanda su ne suka fi ƙaurin suna wajen haifar da hakan, kamar guda uku. Na farko shi ne wato yawan shan ruwan sanyi da mata suke yi mara dalili. Hakan matuƙa shi ma yana ba da gudunmawa wajen haifar da ƙaiƙayin gaba ko warin gaba ko kumburin gaban ko fitar farin ruwan, domin shi ruwan sanyin mai sanyi ƙarara ba shi da amfani a jikin bil'adama. Abu na biyu sai amfani da bayan gida mara tsafta, wanda mafi akasari ba sa la'akari akwai wani irin tururi da yake fesowa ko yake fitowa wanda idanu ba zai gani ba, amma ɗan adam wani lokaci ba a tsaftacewa wajen saka kayayyakin da suke kashe cututtuka, haka kawai ake zuwa a yi tsuguno a kan irin waɗannan banɗaki. Haka ma yana taimakawa wajen haifar da abin da ake kira infection, wanda infection ɗin nan yana haifar da cutar da ake kira ko kuma rheumatism, wanda za ka ringa ganin wani farin ruwa yana fita daga gaban mace ko namiji. Kuma illar wannan cuta shi ne da zarar mace tana da shi, to haka zalika babu ƙaƙƙautawa tana iya bawa namiji, shi ma kuma namiji yana iya bawa mace. Don haka ku biyo mu sannu a hankali domin mu sanar da ku ko mu gaya muku yadda za ku kare kanku daga kamuwa daga irin waɗannan cututtuka. Amma abu na gaba kafin in je ga abin da zan faɗi shi ne akwai cikon na uku, wato shi ne yayin da aka yi bayan gari, mafi akasari wasu matan sukan kuskure wato wajen yin tsarki, sai ka ga an haɗa da gaba da baya an yi tsarki a lokaci ɗaya, wato ka yi ka biya buƙata kuma ka sa hannu ka wanke, sannan kin haɗa da gabanki kin wanke. So wannan yana matuƙar ba da gudunmawa. Da zarar lokacin da kika wanke bayanki kika jawo shi zuwa gabanki, to kin saka matsala a gabanki, take cuta zai shiga gabanki. Abu na farko da mace za ta shi ne za ta nemi ganyen magarya, sannan ganyen bagaruwa, sai turaren almiski. Idan kika nemi turaren almiski, sai ki nemi tafarnuwa, sannan sai ki nemi alum. Ga yanda za ki yi aiki da shi: za ki haɗa ganyen magarya da ganyen bagaruwa da turaren almiski, ki tafasa su. Idan kika tafasa su, za ki zuba su a robar da za ki iya shiga ki zauna. Yayin da ruwan ya ɗan huce daidai gwargwadon yadda ba zai cutar da fata ba, sai ki shiga ki zauna har ruwan ya huce. Sannan kar da ki manta, za ki ɗan ware wanda za ki ringa ɗan ɗumamawa in za ki yi tsarki, ya zama shi ne ruwan tsarkinki. Alum kuma ana saka shi ne idan har kina buƙata gabanki ya dawo tamkar na amarya, wato ya tsuke. So to a wannan gaɓar za ki iya sa alum, amma idan ba kya da kan ba sai kin sa alum ba, za ki sa ganyen magarya ne kaɗai da kuma ganyen bagaruwa da turaren miski, sannan sai tafarnuwa. Da fatan an gane wannan gaɓar. Sai gaɓa ta biyu. Gaɓa ta biyu, za ki samo garin hulɓa, a tafasa shi kofi ɗaya da ruwa, a haɗa shi da zuma ake sha. Maganin fitar farin ruwa kenan idan an jarraba. Abu na biyu shi ne maganin ƙarin ni'ima ga su mata. Za a samo garin Albabunat. Idan aka samo garin albabunat, sai a samu zogale, busar da shi. Idan aka busar da shi, sai a dake shi. Bayan an daka, sai a samu madara ake haɗawa ana sha. Wannan shi ne maganin ni'ima ga mace da bata da ni'ima ko wacce take da burin ƙarin ni'ima. Ga matar da ta haihu take neman abin da za ta yi, ta samu alum da lemon tsami, sai ta haɗa guri guda, sannan ta samu farar audugarta mai tsafta mai kyau, sai ta sa wa'innan alum ɗin da lemon tsami, ta jiƙa wannan auduga, sai ta zura a gabanta. Zuwa wani ɗan lokaci sai ta cire. Insha Allahu za ta yi mamaki yadda gabanta zai dawo tamkar ba ita ce wacce ta haihu ba. To a nan dai za mu dakata, ku dakace mu, ku biyo mu, za mu zo muku da yanda ake gyaran nono, ƙara girman shi ko shi, da kuma yadda ake samar da hips naturally, wato ba tare da bin wasu hanyoyi da za su cutar da kai a nan gaba ba. Za mu kawo muku wannan, alƙawari ne da Taskar Al'umma ta yi muku, don haka ku bibiye mu. Abin da muke fata muke so gare ku shine ku danna subscribe domin duk abin da muka ɗora ku ringa sanin mun ɗora. Mun gode.